Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke gode masa, muke neman taimakonsa, Ubangijin talikai, mamallakin ranar addini, wanda zai haɗa mutane domin wani yini wanda babu kokonto a cikinsa. Ina shaida ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba ya da abokin tarayya, wanda ya tsayar da sammai da ƙasai. Ina shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda shi ne mai gaskiya, mai gaskiya alkawali, amintacce. Tsira da aminci su tabbata gare shi da shi da sahabbansa da mutanen gidansa da wayanda suka bi shi da kyautatawa ila yawmil qiyama. Ya ku yan uwa musulmi, lallai tabbas mu shirya mu yi tanadi ga wani yini wanda za mu tsayu ga Allah subhanahu wa ta'ala, an zartar da mu zuwa wurinsa. Kada mu yarda da duniyar mu ta ruɗe mu, domin mutane da yawa sun mallaki abin da mu ba mu mallake shi ma da dukiya. An jiyar da su daɗi fiye da yadda aka jiyar da mu daɗi, an ba su fiye da abin da aka ba mu na duk abin da za ka iya tuna ana ba ɗan adam shi. Amma yau dukkaninsu jikukunansu suna can jingine a cikin kaburbura, an shigar da su ƙarƙashin ƙasa, suna can jingine akan abin da suka aikata a cikin duniya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole ya al'umma ku sani, za mu tsayu da mu da su gaban Allah subhanahu wa ta'ala wata rana. Lallai mai hankali daga cikinmu shine wanda bai ruɗi kansa ba da duniyarsa, ya shagaltu ga abin da aka aje masa na lahira. Ya ku yan uwa masu imani, lallai mai hankali shine mutumin da ya yi guzuri tun duniya ga lahira, bai sayar da duniyarsa ba, bai sayar da lahirarsa ba dan wani abu na duniya, ya kulla rashin gaskiya da cin amana da zalunci da sama da faɗi da ƙasa da faɗi da gefe da faɗi, duka ya sayar da abin da za a bashi alkiyama don abin da zai samu a duniya. Lallai mutane a ranar alkiyama suna akan kashi kashi biyu kacal. Kashi na farko shine 'yan aljanna, kashi na biyu su ne 'yan wuta. Allah ya muna kariya. Wayannan gidaje na guda biyu, mutane ba su da wasu gidaje banda wayannan gidajen guda biyu. Ya kai dan uwana, wanne daga cikin gidajen nan ka zaɓa ma kanka? Idan aljanna ce ka zaɓa ma kanka, ka sani an tanade ta ne ga masu imani. In kuwa wuta ka zaɓa ma kanka, ka sani an tanadi wutan nan ne ga mutane kafirai. Allah ya muna kariya. Tabaraka wa ta'ala yake cewa baya yiwuwa ya zama daidai yan wuta da yan aljanna a ce aikin su iri ɗaya. Yana yiwuwa ai ce aikin yan wuta da yan aljanna aiki iri ɗaya ne? To sai ka duba gani wanne daga cikin ayyukan kake aikatawa. La ilaha illallah. Ibadallah, Allah ya bambanta yan aljanna, sai ce abincin yan aljanna, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, ya ce kayan marmari ne za a tara da musu, su zaɓi abin da suke so daga ciki su ci. Sannan bayan shi sai Allah ya ce suna da nama na 'ya'yan tsuntsayen aljanna, shi ma daga ciki su zaɓi abin da suke so su ci. Sai Allah ya ambaci yadda abin yake, ya ce itacen da suke cikin aljanna kusa yake. Shi na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake cewa ya tanawalu alqa'idu wal qa'im wal mustaqim, wanda yake tsaye yana katsowa ya ci, wanda yake zaune iccin zai sassauto kusa da shi ya ci, wanda yake gincire iccin zai sassauto kusa da shi ya ɗiba, domin ba wahala cikin aljanna. Ya kai dan uwa, idan ko gidan wuta ne ka zaɓa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta wutar. Sai Allah ya ba labari, ya ce a sanar da ku abinda ita wutar take. ‘Yan wuta fa ba su da wani abinci cikin wuta wanda za su ci face fa wani abu da ake kira bari. Shi ko bari ɗin nan baya ƙosar da mutum ya ci ya ji ya bar jin yunwa, sannan baya wadatar da mutum.
Har ma ya ji ya ci abinci, ba ka ƙoshi kuma ba ka wadatuwa daga yunwa. Sannan ba a cin sa a zauna lafiya. Abinci ne wanda aka tanada na musiba, na bala'i. Allah kai muna kariya. Dan uwa, ka sani, addari ɗin nan wata itaciya ce, kamar da wasu malamai suka fassara ta, suka ce kallonta ma ka kalla da idon gare ta ka kalli musiba. Karihun ra'iha, in ka dube ta ka kallonta, warinta ma mummunan wari ne, warinta mummunan wari ne. ‘Ya'yan itacenta ba su da daɗin ci, kamar yadda Allah ya ba da labari ya ce inna shajaratar zaqum, sai ce ta'amul athim, maza kalmuhl yaghli fil butun, sai Allah ya ce ka gallil hamim. Wannan duka sifofi ne na abincin yan wuta. Saboda haka dan aljanna bai taba zama daidai da dan wuta. Ya ku bayin Allah, duka wa'annan sifofin da muke ambatawa, cikin littattafai za ka samu cikakken bayani akan wannan da alamomi na wannan yini na alkiyama, wanda yaushe ne alkiyama? Yau ko an jima ko gobe. Alkiyama ita ce gobe ko yanzu da ka mutu, kana mutuwa ka shiga cikin alkiyama. Dama alkiyama guda biyu ne, akwai qiyamatul sughra wa qiyamatul kubra. Yau ana ɗaukar rayuwarka ka shiga cikin sha'anin alkiyama. Duka wannan abubuwan da muka ambata gare ka, gida ɗaya da wannan gidan da wannan gidan, ɗaya daga cikin su ne zaka zama cikin guda. Irin wannan abincin da aka ambatawa shi zaka ci cikin ɗaya daga cikin wannan gidajen. Lallai alamominta da ayoyinta suna kasantuwa ga zuciyar mai hankali. A wannan yinin na alkiyama, hankalin mai hankali gusar da shi ake yi. Rana ce ta kururuwa, rana ce ta nadama, inda bawa zai yi da dama, da na sanin da na sanin baya amfaninsa. Rana ce ta gaskiya, ranar da gaskiya za ta yi aiki ga masu gaskiya. Rana ce ta hasara, inda mutum zai yi hasara, zai yi kuka, zai ci zai yatsa, zai yi da ya sani, zai ce kai ne. Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan, ya ce halaka. Allah ya ce kaka kira halaka guda, wad'u al-yawma thuburan kathira. Ita ce fa ya ranar tashin hankali, ranar da Allah zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe. Ya ku bayin Allah, ita ce rana yini ɗaya, yawmun bi alfi sana, wanda shine hudubin mu ta yau. Yini ɗaya mai shekara 1000 shine yinin alkiyama. Yini guda ne za a yi, amma shekara 1000 za a yi tsaye gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yini ɗaya amma shekara 1000 ita ce yawmul qiyama. Ya ku bayan Allah, wannan alkiyama fa ba irin yinin ku ne na sa'a 24 hours da ake magana ba fa, wanda kuka saba da shi. Yini ne wanda yake da awa awa awa, ka kidaya awa nawa ake samu a cikin shekara 1000, su ne za ka yi ka kidaya ka ba wannan yinin kwanaki. Mutum na cikin irin halin nan na alkiyama, don ka gane tashin hankalin alkiyama, ka yi gyara don abin da za ka samu an jima da gobe. Kana cikin irin wannan halin cikin ahwalul qiyama, ga ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kana cikin turmuzun jama'a, kawa ba ta iya tsayuwa, diddige bai kai ƙasa. A wannan halin, ya kai ɗan adam, sai ka mutum na nan irin wannan halin, sai ya haɗu da mahaifiyarsa da ta rene shi, war ta yi haiho shi, war ta yi kayan cikinsa, war ta rayar da shi ya girma. Sai ta haɗu da ɗanta ta ce, ya ɗana, lada guda nake so ka bani, lada guda guda in ƙetara da ita zuwa aljanna. Ɗan zai dibe ta ce, ya mama, bani da abin da nake ciki ne na yinin yau. Ta ce, ya ɗana, ni ce wata na ɗauki cikinka, cikin na ɗauki nauyin cikinka, ni ce na shayar da kai daga nonona, ni ce na baka daga abinci na. Kamanta wanda yake kwana don wanda yake hana kansa kwana don kai kai kwana, wanda yake ni ce wanda ke hana kaina hutawa don kai ka huta. Ya kai ɗana, kamanta ni ce nake yin rashin lafiya saboda rashin lafiyanka. Ya kai ɗana, ka san ni ce na sanar da kai alkur'ani.
Ya kai ɗana, ka manta ni na sanar da kai sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka samu zuwa aljanna? Ka manta ni na yi maka tarbiyya akan halal da haramun, na sanar da kai ka nisanci haramun? Wannan ya ɗan sai ya fashe da kuka, ya ƙulu: ya ummi da'ini wa sha'ni, ya ke mahaifiyata, banni da yanayin da nake ciki yau, ni na cancanci, fa ana haƙo an adkhul aljanna, ni cancanta in shiga aljanna. Ɗa zai gaya wa mahaifiyarsa wannan. La ilaha illallah. Fa ana haqqu an adkhula aljannata bi tilka alhasana, wannan ladan ɗaya da ke nema, ni na fi cancantuwa in shiga aljanna da ke ke je wuta. Mahaifiya ta ga babu sauƙi, dama ita mahita take nema, sai ta wuce. Ɗan nan yana biye da ita da kallo ne har ta kai ga cikin turmutsun jama'a ta ɓace. Ɗan nan yana biye da ita da gani. Ɗan nan zai faɗa, zai ce ma kansa: da dai ba irin yau ne kike neman in taimake ki ba, da na baki kaina da ruhi na ga baki ɗaya, amma yau wallahi yau ƙarshe ne, ya ke mamata, yau ƙarshe ne, yau ƙarshe ne, ya ke mamata. Ana nan mutum zai haɗu da ɗa zai haɗu da ubansa a filin alƙiyama, ya haɗu da ubansa, mahaifinsa wanda ya haife shi. Sai mahaifin ya ce masa, fa yaqulu li hasanatan anju biha min al'azab, ba ni lada ɗaya don Allah ya tsira da ni daga azaba. Kun san kowa abin da yake nema zuwa aljanna 50.5 yake nema zuwa aljanna, ba sai ka kai 90 ba. Duk wanda aikinsa ya kai 50.5 ko 0.01 ko 02 ko 03 ko 05, ya ƙetare daga wuta zuwa, ya ƙetare daga shiga wuta, aljanna za a je da shi. Kai ƙoƙari kai aiki, akalla abin da ake so ka samu 50%. Wanda ya samu 70 ko 80 ko 90 ya samu sa'a. Amma abin da aka so kawai ma'aunin ka na alkhairi ya rinjaye sharri ko da ɗigo ɗaya, a ka samu sa'a ka keta. Saboda haka mafi yawancin mutane lada ɗaya suke nema su shiga aljanna, in ba haka bauta za a je da su, ko kuwa aje su dutsen, a aje su wannan dutsen da ake kira dutsen Araf. Ya kai dan uwa, ka saurari uba zai gaya ma ɗansa ya bashi lada ɗaya, ya ce: ya baba, wallahi ba ni iyawa. Ya ce: ya kai ɗana, yau za ka ni rowa lada ɗaya? Ya ce: wallahi ya baba, aljanna ko wuta, ka zaɓi ɗaya kawai. Ya kai ɗan uwa, ka sani a ƙarshen wannan kuɗu ba tamu tana son ta jawo hankalin ya da ni da kai, ka sani alƙiyama ta da alƙiyama ka yau na ko gobe. Kana faɗuwa yau ka mutu, duk abin da ake baka labarin nan ya koma da gaskiya. Duk wannan tarihin da kake gani ana baka yanzu ya tashi daga tarihi, ya tabbata gaskiya. Za a yi maka hisabi ga komi. Bari in tafi da kai, ya kai dan uwa, zuwa ga abubuwa guda biyu. Na farko, jin tsoron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa akan ranar alkiyama. Ya tabbata a cikin Musnad Abi Ya'la, hadisin Umar, hadisin Abdullahi bin Umar, yake cewa na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tansawul azimatayn, kakkumanta da abubuwa masu girma guda biyu. Muka ce: ya Rasulullah, menene abubuwa masu girma guda biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aljannatu wan nar, aljanna da wuta. Annabi ya ci gaba da ba labari, ya ba mu labari, sannan ya ci gaba da ba mu labarin aljanna da wuta. Wallahi sai muka ga ya fashe da kuka. Sai da muka ga nan mabubbuga inda ake fara hawaye, muka ga hawayen na zuba gefe guda biyu, har sai da hawaye suka sharɓe ga baki ɗaya gemin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan ya ambaci, ya tuna da wuta da aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: ina rantsuwa da wanda abin nan rayuwa ta take hannunsa, da kun san abin da sani na ilimin ranar alkiyama, na tashin hankalinta, na matsalolin da suke a cikinta, wanda koda da gaskiya ka je alkiyama firgici kake wallahi. Shi yasa duk annabawa za a sai an je wurin su a nemi ceto gare su gabaki ɗaya, kowa ya kasa, ya ce don Allah a bashi, ta kai ne yake, ta kai ne yake, saboda firgita alkiyama. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wallahi kun tafi zuwa ga neman tudu da inda za ku samu ku tsira ga abin da ya shafi alkiyama, kuma lallai da kun samu kun dinga zuwa ma jikinku ƙasa domin ku ɗauki kanku ba kowa kuke ba a cikin duniya. Ɗauki ɗan uwa Abubakar Siddiq radiyallahu an, shi karan kansa Abubakar Siddiq Yana cike da tsoron alƙiyama. Dhahak bin Muzahim rahimahullah yake cewa wata rana na wuce, Abubakar Siddiq ya wuce akan wani tsuntsu. Tsuntsun nan ya hau itaciya, sai ya laƙe akan ice. Sai Abubakar ya bi ce, "Tsuntsu, ka ji daɗin ka, ka hau ice ka sauko, ka ci ice ka ci, kuma ka mutu babu hisabi." Ya ce, "Wallahi kai na da na zamanto irinka. Wallahi na yi gurin da na kasance itaciya ma a halicce ni in zama ice, dabbobi su zo su katse wani abu daga cikin jikina su wuce, su shiga da ni cikin baki, su tattaune ni, su hitar da ni a matsayin kashi, shi kenan in mutu babu hisabi. Na so a ce haka nake, na yi gurin a ce haka nake." Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shine thani yasnain da Qur'ani ya ambata, shi na daga cikin wanda aka wa mu albishir da aljanna tun duniya. Shine mutumin da da an auna aikinsa da aikin mutanen duniya duka, ai in banda annabawa aikinsa ya rinjaye aikin kowa, amma yana jin tsoron abin da zai faru alkiyama. Ga mu dukkanin mu cikin lahi, amma hankali mu baya tashi game da alkiyama. Abin da zai baka tsoro, in an yi mutuwa ɗaya daga cikin mu zai razana, amma za ka iske razanar da ya yi ya razana ne yanzu yanzu, ba wannan razanar ba ta samu gyara komi daga cikin ayyukanmu. Kuma wallahi ina sanar da kai a cikin wannan khutba, alkiyama ka tsaye take yanzu ko an jima. Kar ka jira shekarun da ake lisa hawa, alkiyama ba za ta yi ba sai lokaci kaza. Kai yau kana mutuwa yau, al'ajalin na zuwa yau. Ɗauki Imam Tukur Kola, shekaran jiya lafiya lau ake da shi, ana hira da shi, duk abin da ya same shi jiya ne ya same shi. Shikenan ajalin ya shiga cikin ahwalul qiyama. Duk abin da ake baka misali irin wannan ne ya dan uwa. Umar bin Khattab a huskarsa akwai tsage guda biyu na kuka, sun riga sun yi tambo, shi ko cikin kuka yake saboda tsananin jin tsoron Allah. Duk wata rana an karanta mai sura cikin abin da suratul Tur, ana cikin karanta mai suratul Tur aka kawo "Inna azaba rabbika lawaqi'". Wallahi Umar ya fashe da kuka, kukansa ya tsanani, sai da Umar ya kwanta asibiti bayan lafiya. Sai da sahabbai suka je dibo shi gidansu akan an karanta masa wannan ayar cewa lallai inna azaba rabbika lawaqi, lallai azaba Ubangiji kamar auko ce, za ta auku. Umar saboda imaninsa da sanin alkiyama da tsoronsa ga alkiyama ya face da kuka, sai da ya kwanta rashin lafiya, sai da sahabbai suka je dubo shi akan wannan aya. Roki Abu Darda radiyallahu an yake cewa lallai mafi girman abin da nake jin tsoro na alkiyama, a kira ni a ce, "Ya Abu Darda, kayi kad alimta, haƙiƙa ya Abu Darda kayi ilimi, kana da ilimi akan sanin abin da alkiyama take ciki, me ka aikata da ka sanya da alkiyama take ciki?" Yace, "Wallahi da kun san abin da na sani, abin da kun san abin da za ku haɗu da shi bayan mutuwa, wallahi da ba ku ci abinci don jin daɗi ba, da ba ku sha ruwa don sha'awar jin daɗin shan ruwa ba, wallahi da ba ku shiga gida kuka kwanta kuka ji inuwa kuka yi kwana ba, da kun koma cikin dutsuna kun hau kuna neman yadda za a yi ku samu sulhu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da kun yi kuka da kanku, da kun yi burin ma ku zamanto a yi ku itace ranar alkiyama, ya zamanto ba ku da hisabin da za a yi muku." Ɗauki sahabi na ƙarshe wanda na ba da misali da shi anan, Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Ibn Sa'ad daga Muslim bin Bashir yake cewa wata rana Abu Huraira ya yi kuka a cikin rashin lahiyarsa. Aka ce, "Ya Aba Huraira, me kake wa kuka? Ma yubkika ya Aba Huraira? Me ke sa ka kuka ya kai Aba Huraira?" Ya ce, "Ama inni la abki ala dunyakum hadhihi, ba wai dan zan barin duniya ku ne nake kuka ba wallahi, walakinni abki li bu'di safari wa qillati zadi, sai dai ina kuka ne domin nisan tafiya inda zan na da kuma ƙarancin guzurin da ban riƙa ba." Ya fi kowa hadisai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa zama da Annabi in banda iyalinsa. Shi ne sahabin da ya fi kowa rawaito hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma gashi yana kuka akan ƙarancin guzurinsa ga tahiyar da zai doguwa. A ƙarshe Abu Hurairah radiyallahu anhu wa arda yake cewa lallai ni na kasance zan kasance a cikin wasu tududda guda biyu, aljanna ko wuta, ban sani ba ina ne ɗaya daga cikin su Allah ta'ala zai shigar da ni a cikin su ya ranar alkiyama. Shi yasa nake kuka, shi ya tayar min da hankali.
Dan uwa, dan Allah ka taɓa kuka akan aljanna za ka kai ko wuta? Ko kai baka tsoron alƙiyaman ne? Ko kai baka tsoron wutan ne? Ko kai baka son zuwa aljannan ne? Allah ta'ala ka gafarta mana zunubanmu, ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, ka sa wannan aikin na wannan addinin ya zama to sanadiyar tsira gare mu alƙiyama. Ina roƙo wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Wayanda suke da rai nan tare da mu, Allah ka ba mu cika da imani, ka sa ɗan abin da ya rage mu na rayuwa mu yi ayyuka na kirki wayanda za ka yarda da mu, ka gafarta muna. Allah ka gafarta ma matan mu. Imam Tukur Kola, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta da shi da duk wayanda suka riga mu gidan gaskiya, salihan bayin Allah, mutanen kirki wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya karɓi tubar su ka yafe musu. Ya Allah ka shigar da mu aljanna da rahamarka, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka azurta mu da yin abin da zaka yarda da mu. Dan abin da ya mana saura a rayuwar mu, ka sa kalmar mu ta kasance kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين، جامع الناس ليوم لا ريب فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإيمان، فلنستعد لذلك اليوم الذي سنقف له ونمضي فيه، ولا تغرنا دنيانا، فإن أقواما ملكوا أكثر مما ملكنا، ونعموا أكثر مما نعمنا، وأوتوا أكثر مما أوتينا، وهم رهائن وأسرى القبور واللحود. ونقف وإياهم يوم القيامة، فالعاقل لا يغتر بدنياه منشغلا عن آخرته. عباد الله، حديثنا اليوم معكم يوم ب1000 سنة، يوم ب1000 سنة. إخوة الإيمان، إن الذكي الفطن من تزود من دنياه لآخرته ولم يبع آخرته بعرض من الدنيا. فالناس يوم القيامة قسم إلى الجنة وقسم إلى النار، فهما داران ما للناس غيرهما. فانظر يا أخي ماذا تختار لنفسك. فالجنة أعدت للمؤمنين والنار أعدت للكافرين عياذا بالله. ولا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، طعام أهل الجنة كما قال تعالى: وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وكما قال عز وجل: قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. أما طعام أهل النار فكما قال تعالى: ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. والضريع عباد الله شجر كريه المنظر، كريه الرائحة، وثمره كريه الطعم. وكما قال تعالى: إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. وكما قال تعالى: ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. وهناك يا أخي من بين صفحات الكتب يبرز هذا اليوم بعلاماته وآياته، تقف أمامه العقول، تقف أمامه العقول حائرة، يسلب الألباب ويفقد الصواب، أنه يوم التناد، أنه يوم الصاخة، إنه يوم الحسرة، إنه يوم الحاقة، إنه يوم الجمع، إنه يوم الغاشية، إنه يوم 1000 سنة. نعم والله إن يوم القيامة عباد الله ليس يوم عادي كأيامكم الدنيا، إنه يوم ب1000 سنة. وبينما أنا أسير في ساحات يوم القيامة مثلت نفسي وأنا في القيامة، وبينما أنا أسير في ساحات يوم القيامة أقابل أم الحنون فتقول لي: يا ولدي، حسنة أنجو بها يا ولدي وأدخل الجنة. فأقول لها: دعيني يا أمي. فتقول لي: يا ولدي، أنا حملتك في بطني، أنا سقيتك من لبني، أنا غذيتك بحناني. ولدي، هل نسيت من كان يسهر لراحتك؟ هل نسيت من كان يبكي لمرضك؟ ولدي، أنا علمتك القرآن، أنا أمرتك بسنة النبي العدنان، أنا ربيتك على الحلال والحرام. فأبكى وأقول: أمي دعيني وشأني، فأنا أحق أن أدخل الجنة بتلك الحسنة. وترحل أمي وتتركني وأتابعها ببصري وهي تختفي بين الزهام. أقول لنفسي: لو كنت في غير ذلك الموقف، لو كنت يا أمي في غير ذلك الموقف لفديتك يا أمي بروحي، لكنها النهاية يا أماه، أنها الجنة والنار. ثم أقابل ولدي الحبيب فيقول لي: حسنة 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 يا بني، حسنة أنجو بها من العذاب. فأقول له: يا أبتي لا أستطيع. فيقول لي: يا بني، أتبخل علي بحسنة واحدة؟ إخوة الإسلام، إنها القيامة، إنها القيامة. فإن الكفار إذا ألقوا في جهنم طرحوا فيها كما يطرح الحطب في النار العظيم، في النار العظيم. فيسمعون لجهنم شهيقا، صوتا شديدا منكرا كصوت الحمار لشدة توقدها وأليانها. وأما أهل الجنة فإنهم لا يسمعون فيها باطلا مأثما ولا ما يزعجهم ولا ما يزعجهم. قال تعالى: لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما. إخوة الإسلام، إخوة الإسلام، قال الشاعر: الموت باب وكل الناس داخله، فليت شعري بعد الباب ما الدار. الدار جنة عدن إن أملت بما يرضي الإله، وإن فرطت فالنار. هما مصيران ما للمرء غيرهما، فانظر لنفسك ماذا أنت تختار. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. واغفر لموتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأدخلنا الجنة معهم يا رب العالمين. وصلوا على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. عباد الله، لا زلنا نتكلم عن يوم بألف سنة. عباد الله، كونوا معي في هذه الخطبة، أذهب بكم إلى خوف النبي صلى الله عليه وسلم من هذا اليوم. إذا بحثتم في مسند أبي يعلى من حديث ابن عمر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب ويقول: لا تنسوا العظيمتين عباد الله. قلنا: وما العظيمتين يا رسول الله؟ قال: الجنة والنار. فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذكر، ثم بكى حتى جرى أواعل دموعه جانبي لحيته صلى الله عليه وسلم، ثم قال: والذي نفس محمد بيده، لو تعلمون من علم الآخرة ما أعلم لمشيتم إلى الصعيد فلحثيتم على رؤوس التراب. فداك أبي وأمي يا رسول الله. عباد الله، ثم حديث أبي ذر قال: قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لو تعلمون ما أعلم لبكيتم قليلا، لبكيتم كثيرا ولضحكتم كثيرا. ولو تعلمون ما أعلم، ولو تعلمون ما أعلم ما انبسطتم إلى نسائكم ولا تقاررتم على فرشكم ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون وتبكون. والله لو أن الله خلقني يوم خلقني شجرة تؤبض وتؤكل ثمرتي. انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يا أخي الكريم، دعني أذهب بك إلى خوف الصحابة من أحوال هذه اليوم، أي يوم القيامة. إخوتاه، هيا لنتعلم أحوال صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وكيف كان خوفهم من يوم القيامة. وهم عباد الله من صفوة خلق الله بعد الأنبياء والمرسلين، هم صفوة الذي خلق الله تبارك وتعالى بعد الأنبياء والمرسلين. خوف أبي بكر رضي الله عنه عن ذاك اليوم. قال الضحاك بن مزاحم رحمه الله: مر أبو بكر الصديق رضي الله عنه على طير قد وقع على شجرة، فقال: طوبى لك يا طير، تطير فتقع على الشجر، ثم تأكل من الثمر، ثم تطير، ليس عليك حساب ولا عذاب. يا ليتني كنت مثلك، والله لوددت أن كنت شجرة إلى جانب الطريق، فمر علي بعير فأخذني فأدخلني فاه، فلكنني ثم ازدردني، ثم أخرجني بعرا ولم أكن بشرا. هذا أبو بكر الصديق، أبو بكر ثاني اثنين، أبو بكر المبشر بالجنة، أبو بكر الذي لو وزن إيمانه بإيمان الأمة لرجح إيمانه يخاف من يوم القيامة. فماذا أقول أنا؟ وماذا تقول أنت؟ وكلنا ذوي خطأ. اذهب إلى خوف عمر رضي الله عنه عن ذاك اليوم. وهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه في وجهه خطان أسودان من البكاء من خشية الله، وقيل إنه ربما تأثر بسماع الآية من القرآن حتى يعوده الناس في البيت مما أصابه. ومن ذلك أنه مرة قرأ سورة الطور إلى أن بلغ إن عذاب ربك لواقع، فبكى واشتد بكاؤه حتى مرض وعادوه. هل تذكر متى بكت عيناك من خشية ربك ومولاك يا عبد الله؟
اذهب إلى خوف أبي الدرداء رضي الله عن ذلك اليوم. وهذا أبو الدرداء كان يقول: إن أشد ما أخاف على نفسي يوم القيامة أن يقال لي: يا أبا الدرداء، قد علمت، فكيف عملت فيما علمت؟ وكان يقول: لو تعلمون ما أنتم لاقون بعد الموت لما أكلتم طعاما على شهوة، ولا شربتم شرابا على شهوة، ولا دخلتم بيتا تستظلون فيه، ولخرجتم إلى الصعودات تضربون صدوركم وتبكون على أنفسكم، ولوددت أني شجرة تعبد ثم تؤكل. وأخيرا عباد الله، خوف أبي هريرة رضي الله عنه. أخرج ابن سعد عن مسلم بن بشير قال: بكى أبو هريرة رضي الله عنه في مرضه، فقيل له: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ قال: أما إني لا أبكي على دنياكم، ولكني أبكي لبعد سفري وقلة زادي. أصبحت في صعود مهبطة على جنة ونار، فلا أدري إلى أيهما يسلك بي. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إلهي لا تعذبني، فإني مقر بالذي قد كان مني، فما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. وكم من زلة في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومن، إذا فكرت في ندمي عليها عضضت أناملي وقرعت سني. أجن بزخرة الدنيا جنونا، أقطع طول عمري بالتمني، ولو أني صدقت الزهد عنها قلبت لأهلها ظهر المجن. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق إن لم تعف عني. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك ميتة الشهداء. اللهم إنا نسألك ميتة الشهداء. اللهم إنا نسألك ميتة الشهداء. اللهم لا تحرمنا أجرهم، أجر موتانا يا رب العالمين. وتب علينا وتب عليهم، وتب علينا وتب عليهم يا رب العالمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.